26 ga watan Nuwamban shekara ta 2022, mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Bauchi ƙarƙashin tutan jam'iyyar NNPP mai alamar kwando da kayan marmari, Sanata Halliru Dauda Jika Dokajin Bauchi, ya kai ziyarce-ziyarce a cikin garin Bauchi da kewaye, inda ya fara da ziyartar cibiyar koyar da sana'o'i na Dokaji Skill Acquisition and Women Empowerment domin ganawa da ɗaliban wajen, sannan ya ba su naira miliyan 1 ta hannun shugaban makarantar Malam Ibrahim Mai Jama'a Jika domin ci gaba da kula da makarantar inda ya dace tare da horas da ɗaliban kamar yadda aka saba. Daga nan sai wuce titin Nasarawa don kai ziyarar ta'aziyya wa iyalan ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ningi, Baba Iyali, bisa rashin ɗan uwansa. Daga nan sai ya da zango a makarantar firamare na unguwar Borno da ke titin Railway a nan cikin garin Bauchi, inda ya karɓi ƙungiyar mata mai suna Indarai wanda suka sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa NNPP don marawa Dokajin baya a zaɓen shekara ta 2023, inda Dokajin suma ya ba su kyautar kuɗi naira 500,000 don ci gaba da ayyukansu na yau da kullum kamar yadda suka saba. Har ila Dokajin ya sake wucewa gidan marigayi Sarkin Arewan Bauchi Alhaji Hassan Sharif domin gabatar da taziyarsa wa iyalan marigayin. Daga nan ya ƙara wucewa zuwa unguwar Kur, nan ma duk don gabatar da gaisuwar taziya wa 'yan uwa da iyalan marigayin. Bayan fitowarsa daga unguwar Kur sai ya miƙe kai tsaye zuwa unguwar Inkil domin buɗe katafaren ofishin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar NNPP wanda Alhaji Sani Alƙaleri ya buɗe masa, sannan ya ƙaddamar da rabon kayayyakin tallafi na sana'a wa mata don samar musu da abin dogaro da kai. Daga nan sai ɗan takarar ya wuce kai tsaye zuwa garin Kafin Madaki da ke ƙaramar hukumar Ganjuwa domin ziyartar kawunsa Malam Garba Liman. Daga nan kuma ya ƙara kai ziyara gidan marigayi Honorable Garba Barau a garin Ningi, inda su ma ya gabatar da taziyarsa wa iyalan marigayin. Daga nan Halliru Dauda Jika Dokajin Bauchi ya miƙe zuwa ƙasar Katagum, inda ya fara da ziyartar Alhaji Umarun Azare don yi masa taziya na rasuwar iyalinsa da sauran gidaje da aka yi wa rashi, don miƙa gaisuwarsa bisa ga rashin da aka yi musu. A cikin daren kuma ya yada zango a gidansu mataimakinsa Alhaji Muhammad Dahuwa ga Dauji da kuma amininsa Alhaji Ibrahim Baba Imba, nan ma duk don gabatar musu da taziya na rasuwa da aka yi musu. A cikin wannan tawaga na ɗan takarar gwamnan Sanata Halliru Dauda Jika Dokajin Bauchi don kai waɗannan ziyara sun haɗa da shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Bauchi Alhaji Sani Shehu Sanin Malam Guguwa Fasalema da daraktan yaƙin neman zaɓensa Alhaji Mahmud Kari da sauran jagororin siyasar gidan Dokaji. Allah ya tabbatar mana da nasararsa cikin sauƙi. Amin.
Gaba dai gaba manya. Oga fito mu sayaya.